أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan fili namu mai tarin albarka, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Wannan fili na musamman ne domin fili ne wanda muke tattauna al'amuran rayuwa wanda ya shafi rayuwarmu na yau da kullum. Cikin ikon Allah, satittaki da suka gabata mun gayyato ƙwararriyar likita daga asibitin Abubakar Tafawa Balewa na Bauchi, watan mun gayyato Dr. Rukayya Dawud, wanda ta yi tattaki ta zo ta yi ta taya mu, ta yi ta taya mu, ta yi ta fa'idantar da mu da abubuwa da dama. Wallahi muna godiya, ba za mu iya cewa komai, bakinmu ba zai iya yi mata godiya ba, sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya biya ta da gidan aljanna, ya rufa mana asiri da mu da ita baki ɗaya duniya da lahira, ya mana albarka baki ɗaya. Abinda take nema na alkhairi, Allah Ubangiji tabbatar mata da shi, na sharri Allah ya kawar mata da shi, yawa zuri'a albarka. Yau ma ta sake dawowa, bata gaji ba, bata gaji ba, ta sake dawowa, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Dr. Rukayya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dawowa, barka da dawowa. Yau dole mu dai mu sake ki. Kika ga na wannan sati dole mu yi haƙuri mu barki. Godiya muke ƙwarai da gaske. A kakarewa muna son dakta ki duba mana me ke kawo kansan mahaifa, kuma yaya ake a gane idan mutum yana da kansan mahaifa ko kansan bakin mahaifa, sa'annan wani irin alamu ne mutum zai gani da zai iya garzayawa, domin dan na san kuna jan kunnen mata mu riƙa bibiya asibiti, ana zuwa ana dudduba mu akai akai, saboda idan dai bai kai wani lokaci, bai kai wani matsayi ba, za a iya magance shi. To menene za ki faɗa game da kansan mahaifa da kuma kansan bakin mahaifa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wato shi kansa na bakin mahaifa, a baya mun yi magana ta ɓangaren haihuwa da sauransu, mun ambaci bakin mahaifa. Wato cervix, cervical cancer shine kansa da take kama bakin mahaifa. Wanda wannan hakika wannan babban matsala ce musamman gare mu 'yan Afirka kuma 'yan Najeriya. Wannan kansa tana yin sanadiyar ran mata da yawa a duk shekara.